Assalamu alaikum Nigérien, très très urgence. Abdurrahman Umaru, panafricain na Niger, bisa page shi na aza muku na yanzu. Haftar shina Libya, shina can shina sasantawa da Macron, za su kaha base ta Faransai a iyakan Niger, Durku da Madama, bisa iyakan Niger, domin Faransa ta komo bisa Niger ta yi ta cin mutuncinmu. Haftar ya yi trahir kin CNSP. Parce que Haftar ya gwada ma CNSP shina tare da su, ashe renseignement ne kawai shike so akan Niger. Yanzu ya samu renseignement akan Niger, yanzu ya koma aiki da Faransa. Yanzu hirar ga da nake muku, Haftar shina Paris, shina tare da Macron, kuma sun yi sun yankin wannan accord za a yi base français cikin Libya bisa iyakan Niger, domin Faransa ta dawo tana gallaza mana cikin Sahara. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Labari waɗanga da ya kamata duka ɗan Niger shi yi sharing kinsu zuwa abokin shi, ko yi partager, kowa ya ji waɗanga labari insha Allah. Assalamu alaikum.
Yau wanga babban darasi ne addade ɗan Nijar su ɗauka. Sakin Mahmud Sala da Libya ta yi. Kowa ya gani wanga sati da ya fice, 'yan Libya sun fito sun fiddo hoton Mahmud Sala, sun ce sun kama shi a ƙasar Libya. Yanzu daga baya kuma a yau an fiddo rahoto na cewa sun sake shi. Bisa wani dalili suka saki Muhammad Sala? Bisa dalilin cewa dama mun sani, mun faɗa muku cewa ƙasar Libya da ƙasar Algeria da su ne haɗin kansu ake kai wa makamman da ake kashe mana ƴan uwa a cikin Niger, a cikin Benin, a cikin Niger, a cikin Mali da Burkina da Nigeria. Duk makamman da ake wannan ta'addancin suna fita ne tsakanin Algeria da Libya. Mun sha kira shekara kusan 2 ke ga kofiya da biyu nake kira cewa mahukuntan Nijar su sa matakan tsaro mai ƙarfi a cikin wannan saharar, saboda ta nan ne makamai suke shigowa. Amma wannan magana sai aka ɗauke mu, mu ba mu san abin da muke yi ba, aka yi biris da wannan magana. Kenan yanzu wanga darasi ne ya zo ma ƴan Nijar cewa waɗanga ƙasashen na Libya da na Algeria ba su ƙaunar ci gaban, ba su ƙaunar kwanciyar hankalin, ba su so kuma su gane mu cikin farin ciki. Wanga sakin Muhammad Salah kaɗai ya isa ya nuna ma ƴan Nijar cewa duk ta'addancin da ake yi a ƙasashenmu na Sahel, makamman nan suna samun gudunmuwa ne da ƙasar Libya. Yau in ba haka ba, kowa ya sani Muhammad Salah ɓannar da ya ma Nijar. Lokacin da suka kama shi, gidajen jaridu da dama sun fito sun buga labarai na cewa ɗan ta'addan da Nijar take biɗa, gagarumin ɗan ta'adda wanda ya ɓanna ƙasar Nijar, ya kashe al'umma talakawa waɗanda ba su ji ba su gani ba. Gashi yau Libya ta tsaida shi. Sai gashi yau kuma rana tsaka Libya suka fito suka fidda sanarwar sun saki wannan Muhammadu Salakin. Bisa wani dalili? Bisa dalili na cewa Khalifa Haftar, wanda shugaban ƙasar Libya ne, amma mi shine shugaba na biyu, tunda Libya shugaban ƙasa biyu gare ta. To Khalifa Haftar shine shugaban ƙasa na biyu a ƙasar Libya. Amma Khalifa Haftar yana son ya milki Libya gaba ɗayinta, amma ganin shi ba Allah ke ba da milki ba. Shi a nashi tunani cewa ƙasar Faransa da ƙasar Amerika suke ba da milki. Inda Khalifa Haftar ya ɗauko jirgin shi a ranar yau nan dai da muke ciki, 27 da 27 na wagga da muke ciki, ya ɗauko jirgin shi ya zaka ƙasar Faransa ya gana da Emmanuel Macron. Bayan ya zo Faransa ya gana da shi, kawai rahotanni suka fito cewa ai an saki Muhammadu Salah. Kenan wannan shi ke nuna muku cewa ƙasar Libya tana yi ma ƴan Nijar shigo-shigo ba zurfi, tana nuna mana cewa mu yanzu ƴan uwansu ne, abokan tafiyarsu ne, zaman lafiyar mu suke so, alhalin ƙarya ne, ba su son kwanciyar hankalin Nijar. Kenan dan shi ne muke kira ga 'yan Nijar, wallahi kusan ciwon kanku. Yaro da babba 'yan Nijar, halin da ake ciki, mu san ciwon kanmu, mu san cewa ƙasarmu babu wani wanda zai zakkuwa ya gina mana ita da ya fice mu, babu wani wanda zai zakkuwa ya kawo mana kwanciyar hankali da ya fice mu. Kenan ɗan Nijar, ka san ciwon kanka, ka san cewa waɗanda Larabawan da muka dogara cewa su zo su taimaka mana ko su zo su kama mana wurin ci gaban ƙasarmu ko wurin kwanciyar hankalin ƙasarmu, wallahi ba za su kama mana ba. Asali ma so suke ƙasarmu ta ruguje. Kun ga kiraye-kirayen da suke ta yi ai na a saki Bazoum, saboda Bazoum su yake ma aiki, ba ƙasar Nijar shi ke ma aiki ba. Tunda yau tabbaci ne wanda zai baku cewa Bazoum ba ƙasar Nijar shi ke ma aiki ba, yana yi ma ƙasashen Larabawan aiki. Ai kun ga Qatar shekaran da ta fito ta ce a sake shi.
Kwanakin baya Maroc ta ce a sake shi, su ma Libya halahallansu a sake shi. Kenan nan ne za ta nuna muku cewa ba shugaban ƙasa ne na Nijar ba, shugaban ƙasa ne na waɗannan ƙasashen Larabawan. Sun so su yi ma Nijar yanda suka yi ma Mauritani, suka ƙwace ƙasar Mauritani da hannun ƴan Mauritani na asali, haka suka so su ƙwace ƙasar Nijar da hannun ƴan Nijar na asali. Kullum mun ka fito muna faɗi, ƴan Nijar sai mu rasa cewa lakati a cikin kanmu ko a'a ba mu fahimta ne. Kenan wanga darasi ne zuwa ga 'yan Nijar na sakin Muhammadu Sala da aka yi, ya kamata 'yan Nijar kowa ya tashi da kwana. Mun gode.